Ga dabara, ga wani diplomacy, kuma iyayenmu mata ma za ku iya ku koye shi. Kar mu bari duniya ta dinga ruɗan mu, kar mu bari rayuwa ta dinga ruɗa mu. Aure dama ibada ne. There is more to marriage than yadda mu muka ɗauke shi a zamanin. It's just about intimacy, about holewa, about nuna wace ce tafi wata a wurin miji, me kuke da shi na dukiya, na arziki, you're able to travel for vacation, you're able to afford eating out, you're driving this car. Wallahi aure ya wuce haka. Martaba da darajar da ke cikin aure ya wuce wannan shirman da muke.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka, wato tashar Northern Storyline. Tasha ce da ta kasance wajen kawo muku labarurruka na ban al'ajabi da ban takaici da ban haushi. Wato duk abin da ya shafi al'umma wanda zai ilmantar ya fa'idantar kuma a ɗauki darussuka a kan rayuwa. Na haka ku danna mana subscribe.
Particular blog. Ina ta ganin post yara suna turowa cewa iyayensu mata ba su da mazaje. Na karanta, ina jin ya kai guda 10 ko guda goma sha wani abu. A dukkansu babu wadda na ji ta ce mahaifinta ya rasu. My mom is divorced. She's 50 something but she looks 40. Mu huɗu ne, mu biyu ne, mu uku ne. Wasu sun yi aure har da 'ya'yansu. Last born ɗinmu ma tana final year. To ya ga dabara, ga wani diplomacy, kuma iyayenmu mata ma za ku iya ku koye shi. Kar mu bari duniya ta dinga ruɗan mu, kar mu bari rayuwa ta dinga ruɗa mu. Aure dama ibada ne. There is more to marriage than yadda mu muka ɗauke shi a zamanin. It's just about intimacy, about holewa, about nuna wace ce tafi wata a wurin miji, me kuke da shi na dukiya, na arziki, you're able to travel for vacation, you're able to afford eating out, you're driving this car. Wallahi aure ya wuce haka. Martaba da darajar da ke cikin aure ya wuce wannan shirman da muke. The ladder to get you to Jannah in the easiest way. So yanzu wa'annan matan misali da 'ya'yayensu ke kawowa suna musu cigiyan mazaje. You can imagine she's 50, 50 wani abu. Kin yi aure da mutum shekara sama da 30. Wherever you're coming from. By now, duk wacce ta shekara 50 yana iya yiwuwa a samu iyaye alive. Amma na san cewa su suka fi ƙaranci. Gidan kuma da aka bari, wala Allah an kacancana gado, kowa ya karɓi nashi. Yawanci za ki ga matan ma sun sayar ma mazan ‘yan uwansu ko kuma sun ba su kyauta ma, saboda ke ki riga kin yi aure, kin tafi wani wuri, kin building family ɗinki. Ina za ta je? You don't even have a home to go back to. As in gidan iyayenki ke ma irin na gado. So majority of them za ka ga, so da wanda na karanta ina jin kusan takwas, the mothers are in Abuja, they're living by themselves. Wannan diplomacy ɗin ana amfani da shi ne, malam ya ce, kuma it is common sense, look at it. Saboda mutuncinki, saboda martabanki, saboda security ɗinki da security ɗin 'ya'yanki. Ya fi miki a ce kina da miji akan a ce baki da miji. To in kina shekara 50 da wani abu, kun yi aure shekara 30, shekara 20, shekara 25 da mutum. Why don't you apply wannan diplomacy ɗin?
Da fatan kun shirya tsaf don ci gaba da jin wannan labari mai matuƙar ban al'ajabi. Wato wannan labari akwai darussuka masu ɗimbin yawa da za a ƙara da su a ciki.
Malam yake bani labari ya ce akwai mata da yawa da ya sani personally akan case ɗinsu. In aka zo aka zauna, in fact ya ce idan kika ga alama mijinki ya fara wasu ɗabi'u da yake nuna cewa yana so ya rabu da ke for wani reason wanda is not like wani abu na haramun, a'a, kawai dai irin rayuwa ce ta bijiro, za ki iya zama da shi directly ki magana, wane, na ga alaman kaza kaza, you strike a deal. In da ma ba mai ƙarfi ba ne, okay, to wani abun ma za ki iya ki ɗauke ma kanki wani nauyi. Okay, idan kaza kaza ni zan dinga yi ma kaina kaza, amma dai wannan mutuncin da martaban ya zauna a tare da ni, in zauna a gidan mijina cikin rufin asirinki da 'ya'yanki, ya fiye miki daraja, ya fiye miki mutunci, ya fiye miki kima duniya da lahira da idon Allah Subhanahu wa ta'ala. Da wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, da a ce kina zaune, you know you're on your own, you have your car, you have your house, you have, I mean, ki abin da kika ga dama, mutane na shige da fice. Yes, mutane su ta maganan ki is not what we're talking about. Muna duba martabanki ne a idon duniya da idon Allah Subhanahu wa ta'ala.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ita mace abin da ya fiye mata shine in ba ɗakin miji ba ta kasance tana kabari. Dole za a samu inda za su mutu ba gidan miji ba, amma abin da aka fi so in zai yiwu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, so that you will not come at me, shine ki kasance a gidan miji ko ki kasance a kabari. There are some marriages, yes, da dole rabuwa is the option. Amma there's so many that za a iya saving a applying wannan diplomacy ɗin, kina zaune cikin mutunci, kina zaune cikin daraja, ba wulaƙanci, ba tozarci. I read na wata ita da ta aiko ta ce ba ta jin daɗi, kullum iyayenta suna cikin disagreement da faɗa da waye-waye, is looking to her kamar ma abin is about to come to an end. To irin wannan ko kuma ya shi sa nakan ce ko da yaushe mu nemi ilimi. Wallahi neman ilimi ita ce gishirin rayuwa. Mu nemi ilimi, wani situation zaka iya ka hango shi kai ne ɗan, amma kai zaka yi saving ɗinsu. Sit them down, talk to them, let them strike a deal. Apply wannan diplomacy. Mata, kina da ‘ya'ya, kina da jikoki, ‘ya'yanki na gidan miji, a ce miji ya sake ki, kin rabu da miji. Menene hikiman haka? Menene riban haka? Me ya rage miki ne? Yanzu an zo social media ana cewa ana nema miki miji. Falillahi alhamd, Allah zai iya haɗa ki da mutumin kirki, but guda nawa ne? Kowa zai zo don ya latsa ya ga abin da zai samu, ɗan abin da kike da shi a hannu, ko kuma ya zo ya rubbishing rayuwanki and he goes away. Akwai waɗannan labarai da yawa, we have seen them uncountable times. Wani ma zai fito his younger ya nuna ai shi ba komai kaza kaza, ɗan abin nan da kike da shi, shi zai tatike ki ya ƙwace. In an yi rashin sa'a shaiɗan ya shiga ciki ya gama using body ɗinki, shi ma kuma ya gudu ya barki. To ina amfanin wannan? Kin ɗauko rayuwa tiryan tiryan har kin kai shekara 50 da wani abu, me ya rage ne? Istighfari ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce au sittuna au saba'una. Shekara nawa za a ƙara nan gaba? Allah ne ya sani, duk da dai mutuwa ba a nan take ba, but muna harsaso irin shawarwari da irin abubuwan da ya bijiro mana da su don mu yi aiki da hankali. Shekaru nawa suka rage miki a duniya? Ko shekaru nawa suka rage dai ba za ki ƙara wannan 50 ɗin ba. Ana sa mutane suke kaiwa 100, amma su suka fi kaɗan. But you cannot repeat again the number of years that you've already spent. So I think this is a very good way. Kuma mata mu yi ƙoƙari mu dinga aiki da lura, aiki da hankali. It's not all about trying to prove a point. Wayannan iyayen namu akwai wanda auren su ke mutuwa because they want to prove a point. Saboda wasu ƙawaye suna zuga su, saboda suna ganin cewa suna da ɗan abin hannu, saboda suna ganin cewa wasu ma, astaghfirullah, we have read so many times yara sun ce sun ga wani abu a wayan iyayensu, mamansu tana having affair da wata, I mean da wani, because they met someone. Abubuwa na shirme. Don Allah don son Annabi mu gyara, da mu ɗin da ƙannenmu da magabatanmu, I mean iyayenmu da suke saman mu, dukkanmu mu yi ƙoƙari mu gyara.
Kar ku sake a baku labari ba tare da kun ga ci gaban wannan labarin namu ba. Ina mai matuƙar tabbatar muku cewa idan kuka sake kuka kalli ci gaban labarin nan, za ku sha matuƙar mamaki yadda za a ƙarƙare a ƙarshen abin. Don haka ku danna subscribe don ci gaba da samun labaruka irin waɗannan.